Les révélations se succèdent et confirment les unes après les autres la présence avérée d'éléments subversifs hostiles au Niger. Après la diffusion hier sur nos antennes de cette photo où l'on peut voir la présence d'hommes blancs dans une équipe de patrouille frontalière du Nigeria, voici une vidéo rare sur la présence d'une patrouille nigériane au poste frontalier de Farou pour, d'après cette patrouille, une visite de courtoisie, pourtant non annoncée, sans information préalable et donc avec intention de surprendre. Mais cette patrouille a été vite renvoyée par nos FDS et son patron mis en garde. Sur cette photo donc déjà diffusée hier soir, ces blancs sont tous des Américains qui avaient transité par Johannesburg courant juin 2024, sous le couvert soi-disant d'un organisme Lantern Rescue, visant selon eux à apporter une réponse armée au banditisme dans le nord Nigeria. Mais l'on saura plus tard leur vraie identité, tous des Américains, alors qu'ils s'étaient fait passer pour un Américain, un Italien et deux Australiens. On le voit bien, les récentes révélations du président Tchiani se confirment encore. Fort heureusement, nos FDS tiennent l'ennemi à l'œil.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau dimanche 11 ga wata na 8, août miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, waɗanda suke da wutar kishi a cikin zuciyoyinsu, waɗanda suke kishin ƙasar Nijar, waɗanda suke kishin su ga Nijar ta ci gaba, to ku duba da idanunku ku ga abin da ke faruwa. Wannan bidiyo da aka ɗauka, wato Amerikawa ne tare da jami'an tsaro na Najeriya suka ɓadda kama suka shigo da sunan sintiri na suke yi. Suka yi ƙoƙarin shigowa a cikin jamhuriyar Nijar. Allah Maɗaukakin Sarki da ikonsa da tsarewarsa, da yake jami'an tsaronmu masu kiyayewa ne, kowa ya san da Nijar akwai doka, kuma kowa ya san da Nijar ba a ɗauke ƙafa game da bincike. Wannan muna da wannan yaƙini, ba mu zargin ainihin jami'an tsaronmu game da haka. Kowa aka in ka shigo Nijar sai ka san tabbat akwai tsaro. To alhamdulillah, a ci gaba. Wannan amana ce wadda Allah ya ɗora muku a cikin ayyukanku. Ku kuka ɗauki niyyar za ku zamanto jami'an tsaro masu kiyaye ƙasar Nijar da talakawan Nijar da arzikinsu. To ku sa yaƙini a cikin zuciyoyinku cewa Allah sai ya tambaye ku a gobe alkiyama. Duk abin da ya shigo a cikin Nijar ya zama cuta ko fitina ga al'umman Nijar, ku jami'an tsaron da kuka ba da dama aka shigo, to ku tabbatar da Allah Maɗaukakin Sarki sai ya yi tambaya a kanku kuma sai ya yi muku hukunci. To alhamdulillah, wannan nasiha ce. Mun san da jami'an tsaro mu babu wannan tare da su. Domin dukkan jami'in tsaro, musamman ma porter na soji, gendarme da makamantansu, suna da wutar kishi a cikin zuciyoyinsu. Suka hana ma wa'annan mutane shigowa sai da suka yi bincike, ko da aka bincika sai aka ga ga Turawa nan tare da su, Amerikawa ne. Kuma ƙarya ma da suka yi, aka ce sun ce guda ɗan Amerika na, guda ɗan Australia na, guda ɗan ainihin wato Jamus na da sauransu, duka ƙarya ne. A ƙarshe da aka ƙare bincike ƙwaƙwaf an fahimci cewa duka Amerikawa ne. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan shine dalilin da yasa kullum muke jan hankalinku. Ku bar shugabannin nan namu masu albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP su yi aikin da ya dace, domin rayukansu suka bayar domin su ceci ƙasar Nijar. Kuma tun daga radda suka ɗauki ragaman mulkin ƙasar Nijar sun sa yaƙini a cikin zuciyoyinsu, Allah sai ya yi musu tambaya akan duk abin da ya shahi al'ummar Nijar. Saboda haka kuka ga suna cewa iyaka kaza ba za su buɗa ba da kaza da kaza, sai mutane su shiga cikinku, munafukan Allah, maciya amanar ƙasar Nijar, Waɗanda kullum ɓarna suke so su gani a cikin Nijar, sai suna ɓata muku tunani, an ƙi buɗe ma mutane bododi, ayi kaza, ayi kaza, sai ku bi su tare da su ku yi ta haushi. Ko ba ku san manufarsu ba. Wallahi, wallahi, akwai irin maras dalili ɗaruruwan shi a cikin Nijar. Suna nan cikin Nijar, ɗaruruwan shi. Waɗanda ba su da damar da za su hitowa su yi irin abin da yake yi, saboda shi babu shi cikin Nijar, su suna cikin Nijar. Amma suna da guri a cikin zuciyoyinsu. Ina so ku sa wannan a cikin zuciyoyinku. Mutanen nan da suke zuwa suna haushi tare da ku, ku talaka kakkure da wanga ai ba mulki ne ba, an tsatsare bododi, wallahi lalakun manuhohi ne a cikin rayuwarsu. Abin da suke da guri ko ta wace hayya a samu a shigo a cuta ma al'ummar Nijar don su shiga social media su tallata. Wannan shine gure su. Ku ko da ba ku gane ba sai ku bi su ku yi ta haushi tare da su. Saboda haka waɗannan shugabanni Allah ya ɗora musu amanar ƙasar Nijar. Allah ya rataya musu mulkin ƙasar Nijar, ku bar su bisa ga harkar tsaro su yi abin da ya dace. Duk ƙasar da suka ga ta dace su sa bodar ta, su sa kwantinoni su taushe, ku ƙyale su su yi. Haka suka ga ya dace, saboda suna a jami'an tsaro. Kuma suna da hanyoyi wanda suka fahimta abubuwan da za su cutar da ƙasar Nijar da talakawan Nijar tun ba su zaka ba. Don duniya ce ake ta zamani. Akwai hanyoyi wanda za a fahimta ta na'urori, ko ba ku sani ba. Kuma ba shawara za a da kai ba, kuma ba zamnar da kai za a yi ma wannan bayani ba. Da haka ba haushi ya kamata kai ba, lahiyar ka ce ake kare maka, dukiyar ka ce ake kare maka, ƙasar ka ce ake kare maka, ƴancin ka ne ake kare maka. Kai baka sani ba. Saboda haka so da yawa sai ku bi lalatattun mutane, munafukai, azzaluman ƙasar Nijar, waɗanda suke so su ga mummuna a ƙasar Nijar, ku yi ta haushi tare da su ba ku sani ba. Da haka ko gobe a hir da mutum ya zo maka, awo, an tsananta tsaro, an ce ba a buɗe boda, ce mishi shi a daidai. Jami'an tsaro abin da suka ga ya dace suna a jami'an tsaro, mu talakawa na gadin muna akai. Da haka ba mu da wata magana. To gashi kun dai gani da idanunku, an ɗoka an samu duniya ta gani. Gashi ta Najeriya ce aka so a shigo. Kuma in an shigo ta Nijar ta suka gwagwarmaya su shigo. In ko sun shigo kun san da akwai abin da suka buƙata su yi. In ba haka ba dan mi? Mi haɗa Amerika tare da ɗan Najeriya? Shi yasa kullum muke kira zuwa ga al'umman mu na Nijar waɗanda ke kusa ga hukuma. Ku rinka nisanta mutanen da a wani wuri ku rinka ɗauko su kuna kawo su fada shugaban ƙasa. Wannan ina maimaita wata magana, kwanan baya ma na yi ta. In ba ku ji ba ku ji. Wannan babban kuskure na rashin martaba matsayin girman jagorancin ƙasar kuna. Wanda za ka jawowa daga wani wuri ka ce sai ya zaka ya ga shugaban ƙasarka ko sai ya ga premier minister kin ƙasarka, shi can ƙasar shi ya ga premier minister kin ƙasa tai. Can da shike ɗan ƙasa da nationality ta ƙasa ya ga shugaban ƙasa tai da. Dan me za ku mai da jagoranci wasa? Ba duka mutane ne ai halak ba, mutane suke yi kansu. Wallahi wani ko uwa ta ya isa da game da duniya. Ko uwa ta ya isa da game da duniya. Don ku sa wannan a cikin kanunku. Saboda haka wannan ya kamata a taka mishi burki. Ko malami, ko wani iri, ko wani iri, in ka zaka cikin Nijar, abin da ya kawo ka kai abin da ya kaka. Wa'azi ka zaka kai wa'azi. Shikenan kawai. Magana sai an gama ka da shugaban ƙasa ko sai an gama ka da premier minister, wannan ba aikin da ka zaka yi na ba. Wa'azi ka zaka kai wa'azi ka kai ka. Can garin ku missa baka kokarta ka ce sai kaga premier minister ba. Shi da a garin ku in gyara na ka kawo shi cikin garin ku. Daga mutane suke yi kansu. Jagoranci ba wasa ne ba. Ku martaba mayyanku. Yau ka tafi wata ƙasa maƙwauciya, ka zo matsayinka wani babban mai kuɗi ko wani malami ka ce kana so daidai da gwamnan jiha ka gane shi, ka ga iko Allah. Dan me kuke kaskantar da jagoranci? Sai mutum shi zaka shi laɓe gare ku shi ce kaza, to ku kiyaye kanku. Wannan kuskure na wanda bai kamata a dinga maimaita shi ba. In ma mawaƙi na ya zaka a cikin Nijar, to a gama shi da ministan Harkokin wasannin ne in ma ta shahi wannan abu na sai an haɗa shi, to su haɗu a yi magana in akan wasannin ne na. In kuma wasa ta taho cikin Nijar, shi wasa ta shi ta shi magana ta ƙare. Amma magana sai an gama ka da jagororinmu, wannan ya kamata ku taka mai burki. Ya kamata ku taka mai burki. Ba abu ne mai kyau ba, kuma Nijar ɗaya aka wannan. Kenan daga yau mutane ku sa wannan a cikin kunnenku. Ba malami ba, ba kaza ba kaza, kowane na iya zaka dai cikin Nijar, in wa'azi ka zaka yi to kai wa'azinka. In wasu wasannin ne ka zaka yi na matsayin ka ɗan ƙasa maƙoca, kai wasannin nan ka tahiyarka a cikin diplomasiya. Amma magana sai ka zo ka ga shugaban ƙasa ko sai ka zo fada premier minister, saboda wani dalili? Shi za a tambaye ka. Saboda wani dalili? Daga mutane su ya kamata su kiyaye wa'yan abubuwa. Kakkure da a bi hanyoyin da za a cuta muna wallahi. To shi yasa kuka ga jagororin nan duk abin da suka, ku ƙyale su, sun san abin da daidai. Kar ku zarge su. Lahiyar ku ce ake kariya da dukiyoyinku da ƴancinku, ka amince ku bayu. Amma sai ku bi karnan farauta Turawa, karnan farauta 'yan siyasa, ku yi ta haushi tare da su. Ko ku gane ba, su manuwarsu lala abai abku a cikin ƙasar Nijar. Akwai irin maras dalili ɗaruruwan shi a cikin Nijar, waɗanda ba sa faɗin alkhairin wannan jagoranci sai daidai da taki ɗai da aka samu na wata matsala, ita suka hitowa suna kuwa a kanta. Akwai jagororin da suka shibka alheri kamar waɗanga. An kori Tura, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, amma baka taɓa jin fasikan waɗannan mutane annamimai, tsinannu ɗaya babban albarka, la'antattu, waɗanda babu jinin kishi a cikin zuciyoyinsu, su hito su yi magana waɗanga jagorori. Jami'an tsaronmu in sun kashe ba za su haɗi ba, amma ɗaɗaya an ka kashe sai su hito sun tallata ma duniya. Wace irin rayuwa ce wannan? Wallahi ba za ka taɓa cin nasara ba a rayuwarka. Dan mutanen Nijar sun dogara ga Allah na, sun raida babu mai yi Allah, kuma babu wanda ya isa shi sai Allah. Da haka wannan nasiha ce zuwa ga al'ummar Nijar, lita'iyaha uzun wa'iya, dan kuya mai kiyayewa ta kiyaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.